الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu sauraro, barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan manhaja da muke gabatar da karatun An-Nahwul Wadih fi Qawaidil Lugha Al-Arabiyya, inda muke cikin juzu'i na uku, darasi na alfi'lu al-mu'tal. Alfi'lu al-mu'tal ko taqsimul fi'li ila sahihin wa mu'tal, wato kashe-kashen fi'ili zuwa ga fi'ili mai lafiya da kuma fi'ili mai illa. Idan ba a manta ba, karatun da muka yi a baya na farkon An-Nahwul Wadih na biyu, juzu'i na biyu, mun yi magana akan fi'ili mai illar ƙarshe da kuma mai lafiyar ƙarshe. So nan ba maganan ƙarshe muke yi ba, maganar illa muke yi ga dukkaninta. Illan nan ko farko ta zo ko tsakiya ko ƙarshe, ita muke magana. Malam ya ce alƙawa'id. Alfi'lu sahihu, fi'ilin da ake ce ma fi'ili mai lafiya, huwa ma kana kullu harfin min hurufihi al-asliya sahihan, shine wanda dukkanin kowane harafi daga cikin haruffansa na asali watan suka kasance lafiyayyu. Wa huwa anwa'un thalatha, shi ma kashi uku ne. Fi'ili mai lafiya shine fi'ilin da haruffansa na asali lafiyansu ƙalau, duka ba su da illa. So shi fi'ili sahihi kuma ya kasu kashi uku. Na farko akwai as-salim, akwai fi'ili salimi, akwai al-mahmuz, akwai fi'ili mai hamza, akwai al-mudha'af, fi'ili mai tad'ifi wanda yake da shadda tsakiya. So ya ce as-salim, fi'ilin da ake ce ma salimi, ma kana khaliyan min al-hamzati wat tad'if, shine wanda ya zamo ya yofinta daga hamza da kuma tad'ifi. Shi kuma al-mahmuz ma kana ahadu hurufihi al-asliya hamza, wanda asalin harafinsa na asali, ɗaya daga cikin haruffansa na asali ya zamo yana da hamza, ta zo farko ko tsakiya ko ƙarshe. Sai al-mudha'af shi kuma kana harfahu ath-thani wa thalis min jinsin wahidin, shine wanda harafinsa guda biyu, na biyu da na uku, suka kasance na jinsi ɗaya. Duka za mu ga wannan a misalai. Sai alfi'il mu'tal, fi'ili shi kuma wanda yake mai illa, huwa ma kana ba'du hurufihi al-asliya, shine wanda asalin sashe daga cikin haruffansa na asali sun kasance min harufil illa, daga cikin haruffan illa. Wa huwa anwa'un khamsa, shi kuma kashi biyar ne. Akwai al-mithalu, fi'ili mithal, akwai al-ajwaf, fi'ili ajwafi, akwai an-naqis, akwai fi'ili naqisi, akwai al-lafiful mafruq, akwai al-lafiful maqrun. Ma kana awwaluhu harfa illatin, duk harafin da, fi'ilin da ya zamo farkon harafinsa na farko ya harfin illa ne, shi ake kira al-mithal. Sai al-ajwaf, fi'ili ajwafi, ma kana wasaduhu harfa illatin, wanda tsakiyansa harafin illa ne, shi ake kira al-ajwaf, mai ciwon ciki kenan. Sai an-naqis, ma kana akhiruhu harfa illatin, wanda ƙarshensa harafin illa ne, a irin su ake kira waton naqis, kamar irin sa'a da a, rama. Sai al-lafiful mafruq, fi'ilin da ake kira lafiful mafruq shine ma kana awwaluhu wa akhiruhu harfai illatin, wanda farkonsa waton da ƙarshensa harafi biyu ne na illa, kowane yana da illa, kamar irin wa'a, farko wawun, ƙarshe alif. Lafiful maqrun shi kuma ma kana wasaɗuhu wa akhiruhu watan harfa illatin, wanda tsakiyarsa da harafin ƙarshensa suna da dukkan haruffan illa ne, Kenan haruffan illa guda biyu sun haɗu waton wuri ɗaya. Kamar irin hawa, kaga wa ɗin nan shine tsakiya, ga alif ƙarshe. Duka za mu gani a misali. Za mu yi abun a gurguje, darasin yana da yawa. Al'amthila ya ce sharibal waladul labana, yaro ya sha nono. Kasara Aliyul gusna, Aliyu ya kare reshe. Arafa tabibu dawa'a, likita ya samu magani. Nalal mazlumu haqqahu, wanda aka zalunta ya samu haƙƙinsa. Afwan, ba can ya kamata in je ba. Amara dabitu, soja ya yi umarni. Sa'ala tilmizul mu'allima, ɗan makaranta ya tambayi malami. Qara alƙadil hukuma, alƙali ya karanta hukunci. So abin da an lura a nan shine fi'ilin shariba, kasara, Arafa. Wannan fi'ili ne mai lafiyan ƙarshe wanda bai da wata illa ko kaɗan. Wannan shine kenan as-sahih ko kuma as-salim, shine as-salim. Sai amara da sa'ala da qara'a, shi kuma wannan shi ake kira al-mahmuzu, saboda farkonsa na ɗaya farkonsa hamza, na biyu tsakiyarsa hamza, na uku ƙarshensa hamza. Haka shi ake kira al-mahmuz. Sai ɗa'ifa ta uku, addar ra'i ganamahu, wato makiyayi ya lissafa tumakansa. Farra sajinu, ɗan kurkuku, ɗan gidan yari ya gudu. Shaddal waladul habla, yaro ya ɗaura igiya. So shi kuma idan muka dubi adda da farra da shadda, shi kuma shi ake kira waton al-mudha'af. Shi ake kira me? Al-mudha'af, saboda harafinsa guda biyu jinsi ɗaya ne, na biyu da na uku. Dan asalin adda adada ne, asalin farra farara ne, asalin shadda shadada ne. Hakanan duk wani fi'ili da ya zo da irin wannan ma'auni, kamar malla, kamar kalla, kamar jalla, duka za ka ce jalala, kalala, malala. So shi ake kira mudha'afi. Sai wathaban namiru, waton damisa tiger ta yi tsalle. Wajada Hassanun kitabahu, Hassan ya samu littafinsa. Wahaba li abi sa'atan, babana ya bani kyautar agogo. So idan muka dubi fi'ilin shi kuma wathaba da wajada da wahaba, waton haruffansu na farko duka wawun ne, kuma wawun yana cikin haruffan illa. Dama haruffan illa guda uku ne, su ne wawun, ya'un, alif. Wannan su ne huruful illa. To an samu farkon fi'ilin harafin illa ne, da haka ana kiran shi waton fi'ili misal. Na'am. Sai wannan ɗa'ifat nalal mazlumu haqqahu, wanda aka zalunta ya samu haƙƙinsa. Malal jidaru, bango ya karkace. Nama sabiyu, yaro ya yi bacci. Kaga nala da fi'ilin mala da fi'ilin nama duka ana kiran shi ajwaf. Fi'ili ajwafi saboda tsakiyar shi harafin illa ne, shine alif. Sai ramal la'ibul kurata, ɗan wasa ya jefa ƙwallo. Khashiyan nasiku rabba, mai ibada ya ji tsoron ubangijinsa. Saruwal Muhazzab, watan mai tarbiyya ya yi arziki. Idan muka dibi fi'ilin rama da khashiya da saruwa da wa'a, afwan, da saruwa, za mu ga ƙarshen su waton harafin illa ne. Ƙarshen su harafin illa ne, shine alif, kamar rama, kamar khashiya, kamar sarwa. Ƙarshen su harafin illa ne, domin shi wannan wawun ne a ƙarshe kuma harafin illa ne.
Na haka sai ɗa'ifa ta gaba ita ce wa'a wa almajidu darsa, Majid ya kiyaye darasinsa. Wa qas sadiqu ko wa fas sadiqu, aboki ya cika alƙawari. Wa qal gilaful kitaba, makari ya kiyaye littafi. So idan muka dubi fi'ilin wa'a da wafa da waƙa, dukansu waton dukansu a da farko da harafin farko da harafin ƙarshe duka haruffan illa ne. Na tsakiya shi kaɗai ne harafi wanda yake lafiya ƙalau. Da haka irin wannan shi ake kira al-lafif al-mafruq. Sai ɗawa, a ɗawal katibu ar-risala, mai rubutu ya naɗe a saƙonsa. Awadhi'ibu, kura ta yi mai kuka. Lawal haddadul hadida, maƙeri ya naɗe ya lanƙwase mai ƙarfe. Kaga fi'ilin ɗawa da awa da lawa dukansu harafin tsakiya da na ƙarshe dukkaninsu illa gare su, shi yasa aka kira shi al-lafifu al-maqrun. Nan idan in an lura nan muna da as-salim, nan muna da mahmuz, nan muna da mudha'af, nan muna da mithal, nan muna da fi'ili ajwafi, muna da fi'ili ajwafi. Sai wannan muna da annaqis, fi'ili annaqis wannan kenan. Sai allafiful mafruq, sai allafiful maqrun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.